Jama'a, assalamu alaikum. Za ku saurari, za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau muna 12 ga watan Jumada Akir, shekara ta 1441 bayan hijira, wanda yi daidai da 6 ga watan Fabrairu, shekara ta 2020 miladiya. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi wani matashi mai suna Nura Batsari. Gwamnan ya karɓi matashin ne wanda ya taso daga jihar Katsina a kafa zuwa Kano domin taya shi murna nasarar da ya yi a kotun koli bayan nasarar da ya yi akan abokin takararsa na jam'iyyar PDP Abba Kabir Yusuf. Nura ya bayyana kansa a matsayin masoyin gwamna Ganduje, haka zalika ya yi tafiyar kilomita 76. Gwamnan Kano, wanda mataimakinsa Nasiru Yusuf Gawuna ya wakilta, ya yaba wa matashin da irin nuna soyayyar da ya yi wa wannan gwamnatin tasu. Shi ma a nasa jawabin matashin ya ce yana son gwamna Ganduje ne ganin yadda yake kyautatawa matasan jihar ta inda ya shigar da su al'amuran gwamnati a fannoni daban-daban a jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi nasarar ceto mutanen da masu garkuwa da su suka sace. 'Yan sandan sun yi nasarar ceto mutanen ne a dajin Dungun Ma'azu da ke karamar hukumar Sabuwa. A wata sanarwa da mai magana da yawun a wata sanarwa a wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Gambo Isa ya fitar, ya ce kimanin mutane 26 rundunar ta kuɓutar. Haka kuma sanarwar ta kara da cewa cikin mutanen da aka ceto akwai wanda rundunar ta garzaya da su asibiti sakamakon rashin lafiya da suke fama da ita. Cikin waɗanda rundunar ta yi nasarar cafkewa har da wani mutum mai suna Abubakar Muhammad, ɗan asalin jihar Kano mai shekaru 45 da ke sojan gona a matsayin kwastam wanda yake safarar shinkafa, tare da wani Aliyu Ahmad mai shekara 38 da suke sojan gonar tare. Haka zalika sanarwar ta yi nasarar gano wasu kuɗaɗe kimanin naira 600,000 a hannun masu garkuwa da mutanen. Kakakin rundunar 'yan sandan SP Gambo Isa ya ce da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu don girban abin da suka shuka. Gamayyar ƙungiyoyin Arewa sun ƙaddamar da ƙungiyar mai suna Shege Kafasa a jiya Laraba a garin Kaduna. Ƙungiyoyin sun bayyana cewa an ƙaddamar da ƙungiyar ne dalilin rashin tsaro da yankin yake fama da shi. Haka kuma sun ƙara da cewa ƙungiyar za ta taimaka wa yankin wajen samar da tsaro a yankin Arewa, musamman arewa maso gabas. Wannan na zuwa ne bayan wata ƙungiya da gwamnonin yankin kudu maso yammacin Najeriya suka ƙaddamar mai suna Amotekun, wanda suka bayyana ƙungiyar a matsayin ta tsaron yankin nasu. Wannan dalilin yasa ake ganin ƙaddamar da ƙungiyar Shege Kafasa baya rasa nasaba da ƙaddamar da ƙungiyar Amotekun. Kuna kallon labaran daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkan shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya, ko ku bayyana ra'ayoyinku a kan shirye-shiryenmu ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Barkanmu da dawowa. Majalisar Dattawan Najeriya ta ce wajibi ne a samar da tsaro cikin lungu da saƙo a faɗin ƙasar nan. Majalisar Dattawan Najeriya ta ce wajibi ne a samar da tsaro cikin lungu da saƙo a faɗin ƙasar nan don magance matsalar tsaro da ake fama da shi. Majalisar ta bayyana haka ne bayan wata ganawar sirri da ta yi da shugaban 'yan sandan ƙasar nan a jiya Laraba a Abuja. Sannan majalisar na son ganin kawo ƙarshen duk wasu matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar da ƙasar nan take fama da shi a lungu da saƙo a faɗin ƙasar. Daga ƙetare kuwa, Majalisar Dattawan Amurka ta wanke shugaban ƙasa Donald Trump daga zargin da Majalisar Wakilai ta yi masa. Da wannan wankewar da Majalisar Dattawan ƙasar ta yi wa shugaban ƙasar Donald Trump, yanzu haka zai ci gaba da shugabantar ƙasar har zuwa lokacin zaɓe mai zuwa da za a yi a cikin wannan shekarar. A baya Majalisar Wakilai ta zargi shugaban ƙasar Donald Trump da taka doka da kuma umartar ƙasar Ukraine kan ta binciki abokin takararsa Joe Biden, lamarin da Majalisar Dattawan Amurka ta wanke shi daga wannan zargin da Majalisar Wakilan ta yi masa a baya. Daga ɓangaren wasanni kuwa, wata kotu a ƙasar Koriya ta Kudu ta umarci masu shirya wasannin cikin gida su biyu da su biya diyya ga masu kallon wasan da aka shirya na sada zumunta tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta League All Star da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Wannan umarnin ya biyo bayan rashin bayyanar shahararren ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Cristiano Ronaldo a wasan. Kotun ta ba da umarnin biyan dala 240,000 kamar yadda lauyan masu ƙara Kim Min-ki ya bayyana. An sayar da tikiti kimanin 65,000 a minti 3 da fara sayar da tikitin wasan saboda an sa hoton ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Juventus wato Cristiano Ronaldo a tallan wasan. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Ahmad Buhari, ni da na gabatar Bashir Muhammad nake cewa bisalam.